Ita shawara nake ga su malaman da suke koyarwa da su ya kamata a tattauna. Amma dai abu na farko, shi magani ba a shansa babu dalili. In dai za ka dinga sha, shi guba ne, zai zame wa mutum illa gaba. Ko musamman maganin ƙayyade iyali da wacce take shansa, in ta kai shekara 40 to za ta gamu da mazarin jiki da kuma raunin hankali, za ta fara samun taɓi-taɓi. Wannan haka ike, duk likitoci in ba wanda ya saka almandahana ba ya san haka ne wannan. To wannan ita ce matsalar da za ta fuskanta. Shi kuma da ya sa ta, babu abin da ya shafe shi in ta gamu da wannan, in ba a yi sa'a ba ma ya zama kuma ba ruwansa da ita. Amma in haihuwa ce baya so, to ina ga maimakon ya wahal da ita, ita ma akwai tasa ɓangaren, sai ya je likita ya mai da shi baya haihuwa. Akwai hanya ana kiransa sterilizing, sai je a sterilizing ɗinsa, shi kenan sai daina haihuwa har abada. Ya ta rabu da ita, ba sai ta sha magani ba, shi ma kuma ba sai ya sha magani ba, an masa wannan shine. Sannan ita mace iya mallakar auratayya kadai Allah ya ba namiji, amma abin da ya wuce wannan ba shi da iko a kanta. Tana da ikon kanta da iyayenta suka ba shi suna da iko. Ba zai zo ya dora ta akan wani abu wanda shi haka yake so ba, ba tare da yadda ta ba kuma tare da yaddar magabatanta ba. Ba haka ake yi ba. Ya kamata mata su san wannan. Sannan yana roƙonta kuma ta ci gaba da yin addu'a akan Allah maɗaukin sarki ya faɗakar da mijin, ya sa ya farka, kar ya bashi ya mutu akan haka. Domin duk abin da Annabi alaihi salam ya ce yana so, to babu ranar da zaka samu illarsa, kuma babu ranar da zaka ƙi wannan abin ka je lahira ka tadda Allah lafiya, da ba zai yiwu ba. Tunda ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama, ku aure ku hayayyafa, zan yi alfari da yawan a gurin al'ummai. Ya zo a wata wani hadisin yana cewa an nuno annabawa alaihi salam, wani annabin mutum ɗaya ne da shi, wani annabin ma shi kaɗai ne. Ya ce amma aka nuna masa jama'a mai yawa, ya duba da dama mutane ne fululu, ya sake duba hagu mutane ne fululu, sai ya ce wannan mutane ne na yana, sai aka ce ba naka ba ne, na annabi Musa ne alaihi salam. To nasa sun ninninka wannan. Daman yana ce yana son ya zama a kasarin nabi'i na taba'an, ya fi duk annabawa yawan mabiya. To ya ga wannan masu yawan shine wanda yake cewa a cikin za a samu mutum 70,000 za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi, wanda Ukashatu ya ce Rasulullah sani a ciki, sai ce na saka. Wani ya miƙe sai ce sabaka ka biha Ukashatu. To wanda aka samu irin wannan ne a gabansa, to wani ya zo ya ce shi baya son haihuwa, ba tunani ne na musulunci ba, tunani ne da ya zo bako daga haure ya shigo. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya mana wata magana wadda nake roƙon mu kullum mu dinga roƙon Allah kada ya bari mu haɗu da ita. Duk abin da yake faɗa sai ya faru. Ya faɗi za a samu ƙarancin ansaru, mutanen Madina za su ƙare na wanda suka zauna da shi. Sannan duniya za ta juye ta zama ba abin da yake cikinta sai kashe-kashe. Wala ya zalul haraju biha ila yawmil qiyama, kashe-kashe wa zai rabu da ita ba tashin alƙiyama. To sai ya faɗa mana wata maganar wanda yake cewa za ku bi tafarkin Yahudu da Nasara, ɗani ɗani, taka-taka, da za shiga ramin damo sai kun shiga, da za su yi zina da matansa a titi sai kun yi. Kaga wannan ba za ta tashi ba. Roƙonmu kada Allah ya sa muna cikin wanda za su gamu da wannan, dan hawu ne. To wannan yana daga cikin wannan ƙayyade-ƙayyade iyalin, daga cikin wannan itaho. Kuma dan masu hankali in suna zaune ƙasa masu addini daban-daban, masu musulunci ba za su yi da su daina haihuwa ba. In sun daina, ran da suka yi rashin sa'a da wancan addini suka fi su yawa, to sai kashinsu ya bushe. Don mutane su fahimci wannan babban haɗari ne a ƙasan nan musulmi su ce sun daina haihuwa. Sannan na biyu, Dangane da abin da ya shafi Ubangiji Subhanahu wata'ala, mutum yayi wa Allah butulci ko ba nuna cewa shi ma Allah ne ya san gaba. Menene ya san gaba? Domin yana ganin abin da zai faru nan gaba ba komai, wato ya gane shi wai zai sha wahala, zai yi kaza, amma baya tunanin buɗin da Allah zai masa, baya tunanin ɗan da zai haifa wani irin ɗa ne, wace irin alfarma zai zo da ita. Sannan alfarmar ta 'ya'ya ba wai alfarma ce ta zo da wani abu na kuɗi ba, ba iya nan ba ne. Wani ɗan yana da albarkar da Allah zai ɗauke wa zamaninsa musifa ta hanyarsa. Wani ɗan yana da albarkarsa duk gaban wanda ya je in zai mutu sai ya mutu da imani. Wani ɗan yana da albarkar da aka binne shi a makabarta, shi Allah ya yi wa na makabartar musifa da azabar kabari. Wani zai zama sanadin tsiran zuri'arsa a filin alkiyama. To da haka albarkatu ne masu yawa. Shi kafiri ba shi da wannan. Abin da nake son ƙara jan hankalin musulmi, wa'yanda suke wannan 'ya'yansu fa 'ya'yan fata ne, ba su da amfani. Ran da aka zo yaye makarantar ma'aurata ta maza, Malam Ibrahim Khalil ya maganar ɗan Kano ne nan, ɗan Najeriya ne, ya Inspector General of Police a nan, a kusa da gidansa tsohuwa take, sai ga ta kasa tsallaka titi, ba zebura a gurin a London, sai je tsallako da ita. Da ya tsallako da ita ta gane makocinta ne, sai ta ce ka sai gidana. Sai ga wani saurayi firɗeɗe garɗa keke a zaune, kawai sai ɗaga ne ce hello ma'am. Sai ce wannan fa? Sai ta ce ɗana ne. Yana kallon ta tsallaka titi ba zai tsallako da ita ba, kuma za a kai ta gida ma an riƙe ta tana takwab takwab, amma ya ƙi zo ya taimaka. Wace hello ma'am. Sai ta ce ka sai gidana, ka biya ni in shiga cikin dinga haya in cinye kuɗi na kada mutu wannan ya gaje ni. To irin wannan ɗan za mu ɗauka da namu 'ya'yan. Sannan akwai ɗan mu shi ma da eje masters e a can, shi ma yana wuce kullum sai ya gaida wani dattijo kusa da gidansa. Ranar sai kiran shi ce kai mutumin Mali ne? Ce a ɗan Najeriya ne. Waye kawo ka? Sai ce mahaifina ne ya biya mun. Sai ce to ka zama irin 'ya'yana. Sai ya koma gida ce zauna, sai je ɗauko masa takarda ce kamfani ne ni na kafa shi, ni na kirawo 'ya'yana, yanzu sun ƙwace kamfanin, sun kore ni, sun mun ritaya, sun kawo ni gida ina zaune ko ba yanda zan yi yanzu. To kar ka zama irin 'ya'yanmu, in ka koma ka saka mahaifinka da alheri. To bature haka ɗansa ike, dan ya ce ba san waye daidai. Mu da aka ce bil walidaini isana, idan me zaka ɗau kanka ka haɗa shi da irin wancan? Ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu, Allah ya faɗakar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا